نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna safiyar Laraba, 3 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 17 ga watan uku, shekara ta 2021 miladiya. 17 ne mala, 17 ne mala. To Allah ya datar da mu. Malam so yake tafiya 18 ɗin ko? Allah sarki ta. To muna cikin kuma littafin Bidayatul Mutafaqihi ta babban malami Wahid bin Abdussalam Bali. Sai dan rage ta ko? Sai dan rage loudspeaker nan ko? Naji tana ƙara. Malam, za mu tashi babi na huɗu kuma. Babi na huɗu. Hasbunallah. Hasbunallah. Yawwa, to bismillah. Na'am, muna cikin babi na huɗu a cikin wannan littafiyar, shi za mu tashi. Shine babu suwaki wa khisalil fitra, a cikin ƙarƙashin da kitabut tahara, littafin da ya tattaro mana bayani akan tahara, tsarki kenan. Malam ya ce babu suwaki, babin aswaki, wa khisalil fitra, da kuma ɗabi'o'i na fidira, akan su za mu bayani. Don haka ya ce na farko, wa fihi dabidani, a cikinsa akwai abubuwan da ya kamata a haddace guda biyu ne. Ad-dabit al-awwal, abin da ya kamata a haddace na farko, awqatu ta'akkud istihbab suwaki, wato lokutan da aka fi so, aka fi jaddada karfafawa akan ayi aswaki. Ma'ana a kowane lokaci aswaki na da muhimmanci, a kowane lokaci, amma akwai waɗansu lokuta, an gane, akwai waɗansu gurare, akwai wasu lokuta da a wannan lokacin yin asuwaki ya fi muhimmanci. Ina fata an gane. To waɗannan lokutan zai kawo ma, amma a ko da yaushe, an gane, ko da yaushe ana buƙatar yin asuwaki. Waɗannan gurare ga sun ji malam ya ce sittatun, guda shida ne lokutan da aka fi so kenan, aka fi son a yi asuwaki. Amma a ko da yaushe ana son yin asuwaki. Aswaku, abin da ake nufi da aswaki, malam ya ce ismul lul'udil lazi yutasawwaku bihi, icen da mutum zai amfani da shi wajen wanke bakinsa, wajen dirje bakinsa, shi ake cewa aswaku. Summiya bi zalika likaunin rajuli yuraddiduhu fi famihi wa yuharrikuhu. An ambace shi da haka ne saboda mutum yana kaiwa yana kawowa a bakin nasa, zai ringa diddirzawa, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. An gane, malamai suka ce aswakin da aka fi so a amfani da shi shine al'araku, itaciya ce, an gane, tana nan kaje yanzu Maka da Madina ana sai da su. Da shi Annabi ya fi yawan yin aswaki. Itace ne mai suna al'araku, domin shi Annabi yake sawa, yake sa Abdullahi dan Masaudu ya je tsinko masa. Hadda wata rana ya je ya hau yana tsinko mar, to gajere ne, an gane, gajere ne shi Abdurrahman ibn Mas'udin, gajere ne. Shi yake kula da Annabi ya ce ina asuwaki, shi zai mika masa. Da Annabi ya ce ina buta alwalata, shi zai mika mara. Da Annabi ya tube takalmi, shi yake daukewa ya makale mara. Malam haga dole ya albarka, ya samu albarka kuwa, tunda mahaddacin Qur'ani ne. Ya ce ainihin da ni a baki da baki Annabi ya koya min Alqur'ani, ba wajen wani ya koya Alqur'ani ba, kuma tun Annabi yana raye ya haddace Alqur'ani. To shi yake hawa kan itaciyar fa ya je ya tsinko asuwakin. To yana tsinkowa, malam yana ƙoƙarin ya ɗora kafarsa jikin wani wata ita wani reshe, sai kafar ta ki kaiwa saboda gajere ne, ya ta rinka lilo. Gashi kuma an ce siriri, kafa siririya. Sabai suka zauna suna taimar dariya, suna ya Annabi ya zo ya riska ce a dare me kuke? Suka ce Rasulullah, ka kafarsa ce ta ki kaiwa, ga ta da sirar taka. Sai Annabi ya ce wannan kafar ta fi dutsen Uhud nauyi, kuna ganin ta ya siririya, ta fi dutsen Uhud nauyi a wajen Allah. To babban mutum ne shi, babban mutum shine ai mai albarka ko?
An gane, ba wai girman jiki ba ne ka ci ka ƙoshi ƙato da kai, duk ƙanƙantarka. An gane, albarka abin da take tattare da kai na biyayya ga Allah, malam, shine nauyin, shine albarkar. Ai a wani hadisin cewa aka yin an je kiyama ma auna mutum za a yi, wasu ka ce ayyuka za a auna, ai an yi saɓani. An gane, duk girman ka in kafiri ne, ba aiki ba biyayya ga Allah, in aka ɗora ka ga malam mutum yayi saka yau. Duk ƙanƙantarka, duk sirantarka, ayyukanka na alkhairi in an ɗora ka masu wancan ma'ana kenan sai kai nauyi. Suka ce bayan wannan asuwakin araku, to asuwakin kuma da aka fi so na itacen dabino, domin shi ne ƙarshen asuwakin da annabi ya rayuwarsa. Annabi da zai asuwaki a ƙarshen rayuwarsa da ainihin wato itacen dabino da shi ya asuwaki. Sai malamai suka ce wannan yafi. Don Allah ana ganewa da kyau ko? Bayan haka sun yi magana cewa to da asuwaki na ice a ɗan rage abin nan. To sama ta yi ne sa nake haka ake a ɗan rage ɗin nan haka da ake ɗan yi, sa nake shi ne. To abin taka ne babu, to shi ne. To malamai suka ce to shin da asuwaki da kuma makilin wanne ya fi ne? Suka ce lalle yin asuwaki ya fi icen. An gane, saboda me shi makilin suka ce duk da cewa shi ma za ka samu falalar yin asuwaki, domin duk illa ɗaya ce, ma'ana duk sababin ɗaya ne. Asuwaki me yake? Yana gurje baki ko yana wanke baki ko yana gyara baki ko? To sai suka ce ai shi ma makilin yana wanke baki, yana gyara baki. Sai suka ce a illa duk ɗaya ne, sai dai duk da haka asuwaki ya fi inda hali, saboda asuwaki ya fi araha, asuwaki babu nauyin ɗauka, asuwaki ba sai ka sa ruwa ba, asuwaki baya lalata dadashi. Shi ko makilin akwai illoli a ciki, akwai dai duk chemical a ciki ko yaya dai da suke sawa, wanda wannan chemical ɗin zai iya cutar da dadashi. Asuwaki baya cutar da dadashi, sai sa suka ce asuwaki ya fi. Amma in a wajen neman falala ne, neman lada ne, suka ce duk ɗaya ne, saboda irin abin da asuwaki zai, makilin ma shi zai yi, ba tsabtace baki zai ba. Eh, duk niyya ɗaya ce ai, tunda dai ka kulla niyyar daman za ka yi ne don me? Don bakin ka ya tsabtata, don ka samu waccan falala ko? To duk ana samu. An gane, idan mutum zai asuwaki, da wanda ya da ice da wanda ya yi makilin, malam muna sa ran ai duk niyya ɗaya ce ko? Suna yi ne don me? Don su tsabtace bakinsu, saboda annabi ne ya umarni. Yanzu bayanin da za mu ringa yi, an gane da kyau ko? To bar mu dora. Malam ya ce auqatu ta'akkudi istihbabi suwaki, lokatan da aka fi so, ka gane, wato ma'ana yin aswaki kenan sunna ne. An gane, Dawudu Zahiri da shi da wani malami Abu Hamidin su kaɗai ne suka ce aswaki wajibi ne, amma duk malamai, jamhurin malamai sun tafi akan aswaki sunna ce ƙaƙƙarfa. To lokacin da aka fi son, a wasu gurare da aka fi son ai aswaki, malam ya ce sittaton, ga su guda shida ne. Na farko, inda wudu'i, yayin alwala, yayin da mutum zai alwala, shine li hadisi Abi Huraira, saboda hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qala, annabi ya ce laula an ashqa ala ummati, ba dan karin takurawa al'ummata ba, la amartuhum biswaki, da na umarce su da su rinka yin aswaki inda kullu wudu'in. Kaji ambatan alwala ya fito ko? A da alwala da na ce su rinka yi. Ashe yin aswaki daidai lokacin alwala, malam, yana da me? Yana da ainihin tsananin kulawa. An gane, an fi ƙauna, an fi so a yi shi, a yi aswaki lokacin da ake alwala. Shine ma'ana ta'akkudul istihbabi. Saboda me? Ai shine Imamu Shafi'i yake cewa a nan aka gano da wajibi ne, to ko da zai takura mana, da annabinsa ya wajabta mana, tunda ya ce laula an ashqa ala ummati. An gane, ya ce lauka na wajiban, in ji Imamu Shafi'i, da wajibi ne, ya ce me la'amarana walau shaƙa alaina, da annabi ya umarce mu ko da zai takura mana da. To a nan aka gano aswaki ba wajibi ba ne, sai dai sunna ce mai ƙarfi. Dan Allah kuna ganewa, ana buƙatar yin sa a wani lokaci ne sunna tafi ƙarfi? Lokacin da zaka yi alwala. Waje na farko kenan. Waje na biyu, malam ya ce inda salati, yayin da zaka yi sallah. A'a, ma'ana da alwalarka, wataƙila mutum ba sake alwalar ba zai ba, ko kuma ka yi alwalar dan dai ka tabbatar da wannan sunnar, yayin da za yi sallah ma ɗauko asuwakin ayi. Shine wasu malaman suka ce ko a cikin masallaci ne ba matsala, ko a cikin masallaci ne, dan sabbai suna asuwaki a cikin masallaci. An gane, nan za a ce a to ai zai kawo kazanta a masallaci da shauransu, suka ce ba matsala, ya halatta.
Saboda shi ma me? Saboda hadisin Abi Huraira din a wata ruwayar kala ya ce sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa laula an ashqa ala ummati, ba dan kada takura al'umma ta ba, la amartuhum biswaki inda kulli salatin. Wannan ruwaya kuma ga dace da na ce su rinka yin aswaki a duk sallah. Sai yasa zaka rinka ganin sabon Annabi da aswakin su a makale a kunnen su. Haka za ga sabbai da aswakin su a kunne ko kuma a jihu, wataƙila jihun ne babu, sai su makale shi a kunne. To ka sa shi a kunnenka ko ka sa shi a jihunka, an gane? Da an zo sallah ka ɗauko ka dirza, ka dirza, ka dirza, ka dirza. Malam, sunna ne a wannan lokacin, ya fi ainihin wato mai ya fi ainihin tajadidi, jaddadawa, ya fi ƙarfi, sunna ta fi ƙarfi a daidai wannan lokaci. Waje na uku, malam ya ce indal intibahi minan naumi, yayin da aka farka daga bacci. Baccin nan na rana ne ko na dare ne? Wasu suka ce na dare aka fi ainihin tunani. Ina fatan an gane. Inda intibahi minan naumi, yayin farkawa daga bacci. Saboda me? Yace saboda inda istiqaza minan naumi li hadisi Huzaifata, saboda hadisin Huzaifata al-Yamani. Kala ya ce kana nabiyyu, annabi ya kasance idza qama min al-layli, idan ya miƙe da daddare zai yi qiyamul layli, yashusu fahu, yana wanke bakinsa. Kaji dalili? Saboda a lokacin ainihin bakinka bacci yana canja baki, an gane? Rufe baki kawai, ko yanzu zaka rufe bakinka baka magana, an ka buɗe ya gaje na wari. Rufewa kawai, in ɗiba kuhu kawai, ka rufe shi kawai kai awa ɗaya kana buɗe shi zaka je na bashi bashi. Ballantana a ce ka rufe shi kai awa ɗaya, awa biyu kana bacci, kana tashi zai jira. Yasa waɗansu malaman suka ce, an gane, wifaqan lil arba'a, duk ayyuka sun tafi akan wannan sunna ce mai ƙarfi yayin da ka farka daga bacci. Amma wasu suka ce baccin na dare. Wa khilafan lirwayatin an Ahmada, a wata riwaya ta Imam Ahmad ya ce a'a, hadda rana ma, hadda rana. Wasu suka ce lallai da daddare, dan shine ake bacci mai tsayi, inda rana ne ba matsala. Amma Imam Ahmad ya ce a'a, hadda rana ma. Ina fata an gane. Shi kuma Imam Ahmad a wajensa ba sunna ba ne ma, cewa i wajibi ne. In dai har ka farka daga bacci, wanke bakinka wajibi ne. Amma shauran malaman, a wata ruwaya shi kansa tasan ya ce sunna ce ka karfa. Inda tilawatil qur'ani, na huɗu kenan, yayin da za ka yi tilawa alqur'ani, za ka karanta alqur'ani a daidai wannan lokaci, malam, shi ma ana mutukar tsananin son, an gane, wanke baki da asuwaki. Li hadisi Aliyin, malam ya ce saboda hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu annahu amara biswaki, shi Sayyidina Ali ne ya umarni da aswaki. Wa qala, ya ce kai ku dinga yin aswaki. Sai ya ce qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna la abda, haqiqa bawa, idza tasawwaka, idan ya aswaki, summa qama yusalli, sannan ya miƙe yana yin sallah, qama la malaku khalfahu, mala'ika ne tsaya a bayansa. Mala'ika fa zai tsaya a bayansa. Fatasamma li qira'atihi, zai rinka sauraron karatun alqur'ani yana ji. Fa yadanu minhu, sai rinka matsowa yana ta karatun alqur'ani, shi fa bawan sai ya rinka matsowa, sai ya rinka matsowa. Au kalimatan nahwaha, ko kuma ya faɗo ta kalma kwatankwacin haka ne, ya ce hatta ya ba'afahu ala famihi. Kana ji fa, yana matsowa, yana ji, yana matsowa, sai ya zo ya soka bakinsa a bakinka. To da ya ji wari ba zai soka ba, baya sa son wari mala'iku. Ka dirji, ka goge bakinka, to kana ka tana Qur'ani sai mala'ika ringa ji yana matsowa, yana matsowa. Haka annabi ya ce, sai ya zo ya soka bakinsa cikin bakinka. Fama ya kharuju min fihi shay'un min alqur'ani, duk wani abu da zai fito daga bakin mutum na alqur'ani din, illa sara fi jawfil malaki, cikin mala'ika zai ringa afkawa, domin soka bakinsa zai. Qur'anin gaba ɗayan yana fitowa daga bakinka, fadawa cikin cikin mala'ika yake yi. Wannan ba falala bace? Ai an gani, ai halitta ce mai daraja, maɗaukaki ne. Mala'ika ya soka bakinsa a bakinka, ai ka ɗaukaka malam, ka samu daraja. Duk inda karatun alƙur'anin kake yi zai fada cikin mala'ikan ne. Don haka annabi ya ce faɗahiru afwahakum, ku ringa tsarkake bakunanku, lil qur'ani, dan karatun qur'ani. Kaji, saboda haka sunna ce kakkarfa, ba ce wajibi ba ne, amma dai sunna ce kakkarfa ko don wannan falalar. Yayin da zaka yi karatun qur'ani kawai fa, kawai yanzu karatun qur'ani ka ɗauko zaka yi, dama na buƙatar sai ka alwala.
Kaga na ɗaya kenan. An gane, ka ɗauko asuwakin ka, ka dirza, ka dirza, ka dirza, ka wanke harshenka, an gane, dadashinka, ka dirza, ka dirza, sannan sai ka zo ka zauna ka fara karatun Alƙur'ani, za ka samu wannan falalar. Haka in sallah za ka yi ma, an ga tunda a sallah yana karatun Qur'ani, qiyamul laili da shauransu, kana zazzara karatun Alƙur'ani, to mala'ika zai rinka dan matsowa har sai ya zo ya soka bakinsa cikin bakinka. Ka ji hadisin. Haka na wa an Huzaifata, an karɓo daga Huzaifata al-Yamani kale ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance idan ya miƙe tsakar dare zai yi tahajjudi, ya shusu fahu biswaki, yana wanke bakinsa. Ya wannan falalace, an gane, yana wanke bakinsa da me? Da aswaki. Inda dukhulil manzili, waje na biyar inda aka fi so lallai a wanke baki da aswaki, yayin da mutum ya shiga gidansa. Kana shiga gidanka, ka gama gararanka, ka gama yawonka, ka dawo dare yayi, ko da ranar ne ma kana shigowa ɗau asuwaki ka dirza, ka dirza, ka dirza. Saboda hadisin Sayyida Aisha, saboda hadisin Miqdamu bin Shuraihin ana abihi, Miqdamun din kenan, an gane, qala ya ce qultu li Aisha ta, na faɗa daga Sayyida Aisha nace bi ayyi shay'in kana yabda'u Rasulullah idza dakhala baita, da me annabi yake farawa ne in ya shigo gidansa? Ko da yaushe in yana shigowa gida me yake farawa ne? Su Sayyida Aisha za ta tambaya, ko abu ne da yake da alaka da cikin gida. Qalat, sai ta ce biswaki. Malam, kaji tsafta ko? Tsafta ce malam. Da me yake farawa? Ta ce da asuwaki yake farawa, saboda za ka kusanci iyalinka, za ka so ka rungume ta, za ka so ka yi mata kiss, bakinka yana wari sai ta rinka gaba da kai, ta rinka ƙiyayya da kai. Haka ita ma bakinta yana wari sai ka ji baka ƙaunarta, baka santa. Kaga wannan wani jin daɗin zamantakewa ne na iyali malam. A wannan daidai lokaci yana daga cikin lokutan da aka fi ainihin wato tsanantawa, aka fi jaddada ƙarfafawa wajen cewa yin asuwaki sunna ne. Dan Allah kuna ganewa jama'a? Allah ƙara ganar da mu. Waje na shida, inda taghayyuri, kun ji ko? Inda taghayyura ra'ihatil fami, a duk lokacin da wato warin bakin ka ya canza ta hanyar rufe shi kai baka magana, ko daddawa ka ci, an gane, ko me, ko kuka ka sha, ko tafannuwa, ko ka sha sigari. Ka san dai shan sigari haramun ne, to amma yana kawo warin baki, yasa na faɗa. Dan Allah ana ganewa, amma shan sigari fa haramun ne, ka kiyaye, ko ba haka ba ne? Amma dai akwai masu sha. To duk dai a daidai lokacin da duk ka tabbatar ka ci wani abu, ka ci gawasa, ka ci manja, duk manja yana daddankarewa a haƙora, an gane, yana canza kalar baki. Duk wani abu da ka sha wanda ya canza ma baki, to ana buƙatar, an gane, a daidai wannan lokacin a zabga asuwaki. Saboda hadisin Aisha radiyallahu anha anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tace annabi ya ce aswaku madaharatun lil fami. Kaji ko? Aswaki yana tsarkake baki sosai, yana tsarkake baki sosai. Ka san dalilin da yasa na ce ma yana tsarkake baki sosai? Saboda na tana da wata masala. Madahara, Ibn Hisham wani babban malamin nahu ne da ya yi littattafai da dama malam a nahu. Suna cewa ana hamin Sibawaihi, sun ce ya fi Sibawaihi nahu. Da ƙarshe ya zo fa, an gane ko? Shi Sibawaihi na ɗaya daga cikin can wajen tabi'i tabi'ina, amma dan tabi'i tabi'ina ne shi ma. Amma shi wannan bawan Allah ɗan shekara wajen 700 ne idan ya zo, amma suka ce ana ha min Sibawaihi, ya fi Sibawaihi na hau. Ya yi littattafai da dama kamar irin su Shuzurin Zahabi, dan Allah ana irin su Qatarun Nada, da littattafai na nahu, an gane. To yawan littafi mai suna As'ilatun wa Ajawbatun fi I'rabil Qur'ani, tambayoyi da amsa akan li'irabin Alqur'ani. To a ciki ya kawo wannan matsalar, yace qalar rasulu, yace annabi sallallahu alaihi wasallama yace aswaku madaharatun lil fami mardatun lirabbi. Sai yace wa kaifa rasulullahi akhbara anil muzakkar bil muannas? Aswak jama'a muzakkar ne, me yasa aka zo da labari muannasi? Me yasa? Ko na honna ku bai kwari ba? A ka'ida idan mubtada ya zo, idan namiji ne to labarinsa zai zama namiji. Kuna ganewa? Shine ka'ida, an gane ko? Idan mubtada ya zama mace, labarin zai zama mace. Bari ba da misali. Idan ka ce Zaidun, sai ka ce qa'imun ko?
Idan ka ce Aishatu, sai ka ce qa'imatu. Dan Allah ana ganewa? Yanzu kenan ba zai yi ka ce Aishatu qa'imun ba. Dan Allah kuna ganewa? To nan aswaku ai muzakkar ne. Me isa aka ba da labarinsa da madaharatun? Madaharatun ai muannas ne. Dan Allah kuna ganewa? Me isa? To shine sai ya ce aljawabu. An gane? Da ya tambayar sai ya ce aljawabu, amsa. Sai ya ce a nan wajen annata'a tannan da ta zo fi kalimati madaharatun, wanda kamata ya ce aswaku mudaharun. Dan Allah kuna ganewa? Aswaku mudaharun, mai tsarkakewa ne, ba madaharatun ba. Dan Allah kuna ganewa? Sai ce wannan ta da take cikin kalmar madahara, an gane? Sai ya ce laysat litta'anisi, ba ta tanisi ba ce. Fa inna ma hiya mafa'ala, ala wazanin mafa'ala ce, dalatun alal kasara, tana nuna yawa ne. Ashe mubalaga ce nan. Shi wazanin mafa'ala duk inda ka gan shi ba ta anisi ba ne. Don Allah kuna gane karatun? Yana nuna mana me? Yana nuna mana kasara ne, yawaitar abu. Wato aswaku madaharatun, aswaki yana tsarkake baki sosai, yana tsarkake baki da yawa. Dan Allah ana ganewa? Shine fasara. Ba ku ji na fasara haka ba? Ana ganewa? Sai waɗansu malamai suka ce to ai malam, wannan karatu shi ya ja waɗansu malaman lugha sai suka ce ashe aswaku ma mu'annasi ne, ko kuma za a iya cewa mu'annasi ne. Ka san a kalmomin Larabci akwai kalmar da muzakkar ce kawai, akwai kalmar da mu'annas ce kawai, akwai kalmar da ya halatta ta zo mu'annas ta zo muzakkar. Dan Allah kuna ganewa? Akwai. To wai sai suka ce ashe aswaki za a iya ce mar mu'annasi ne saboda wannan batu da annabi yayi, tunda ya ba da labari da me? Da mu'annasi. An ke da kyau ko? An gane? Ibn Hishamin ya ce wa haza galadun, wannan galadi ne, kuskure ne, ba daidai ba ne. Ya ce domin ya za su ce da faɗin can na annabi da ya ce alawaladu mabakhalatun wa majabanatun. Mun karanta hadisin nan da ku a cikin Adabul Mufrad, ko ba haka ba ne ko? Alawaladu mabakhalatun wa majabanatun, ba irin wannan ba ne madaharatun ala wazan mafa'alatun. Yace to me isa a can ba su taba cewa alwaladu muannas ba ne? Yace wala qa'ila bihi, baka taba jin wanda ya ce mana alwaladu a nan mu'annasi ba ne. In ko har suka ce aswaku mu'annasi ne, to za a ce alwaladu ma mu'annasi ne, tunda shi ma an ba da labari da me? Mabahala wa majabana, wanda shi ma suna nufin mu'annasi ne, ko ba haka ba ne ko? Mabahalatun majabanatun, ya ce ba haka ba ne. Anan abin da annabi yake nufi, alwaladu mahallun litahsilil bukhli wal jubni, an gane, ala abihi bi kasaratin, abin da ake nufi kenan. Wato da an gane, da shi mahalli ne na ya jawo wa babansa talauci da yawa, tsoron talauci da yawa, tsoron ainihin wato yaƙi da tsoro tsiya. Ɗa yana jawo rowa ga ubansa mai yawa, ɗa yana jawo tsoro na fita yaƙi bi kasara ma da yawa malam. So da dama akwai wanda yanzu suna ainihin wato rowa ce saboda yaya, da an magana ya suka sayan alheri saboda suna da yaya. Ina ba da an gane, a yaya nake tarawa, an gane, kada ka bayar kai talauci. An kiyaye da kyau ko? Da zarar ya ɗauka zai bayar, sai tunanin ya je gida za a ce a kawo kuɗin cefane, kuɗin biredi, sai ya ƙi yin alheri. An gane? A idan an zo za a fita yaƙi, sai ga yana jin tsoro sosai, baya son ya fita yaƙi don kada ya mutu. Wannan shine ma'ana. Wannan yana da kyau a kiyaye. Aswaku madaharatun, wanda aka ba ta anisi ba ne, ka kiyaye da kyau. Ba wai labari aka bayar da tanisi ba, nan siga ce ta mubalaga. Madahara ala wazani mafa'ala ne, duk inda ya zo a Larabci yana zuwa siga ce ta mubalaga. Aswaki yana wanke baki da yawa ko sosai, shine abin da zaka fassara. Da Allah ana ganewa, babu wani abu da yake tsabtace baki irin aswaki. Maradaton, shi ma yana haifar sababi ne na samun yardar Allah shi ma da yawa, dan ala wazan mafa'ala din ne, dan da sai a ce maradiyun. Allah kuna ganewa? Aswaku madaharun wa maradiyun. Dan Allah ana ganewa? Madaharatun wa maradatun, ana nufin yana jawo yardar Allah da yawa. Kana son ka sami yardar Allah sosai, sababi ne kana son samun yardar Allah da yawa, yawaita yin aswaki, kula da yin aswaki. To kaga nan wajen wannan hadisi amine.
A duk yanayin da bakin ka ya canza ma, ba sai lokacin alwala ba, ba sai lokacin sallah ba, ba sai lokacin ma'ainihin wato in karatun Alkur'ani ba, ko farka daga bacci, kai duk sanda ka ji bakin ka ya dan canza ko yaya, ɗau asuwaki dirje dirje ka tsaftace shi. Wannan shine gurare shida da malam ya kawo wanda suka tabbata suka inganta. Akwai gurare biyu da bai kawo ba wanda sun tabbata kuma sun inganta. Daman duk inda mutum ya kai da ƙoƙari sai kaga ya manta da wani abu, an gane, kuma sun tabbata. Waje na biyu shine yawmal juma'ati, waje na bakwai kenan, ranar juma'a ma aswaki malam lalle ana buƙatar sa, sunna ne, saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce annabi ya ce gusul yawmil juma'ati ala kulli muhtalimin, sai ya ce waswakun. Hadisin Buhari da Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Da Allah ana ganewa? Eh, Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da wannan hadisi cewa me annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa gusul yawmil juma'a, wankan juma'a, an gane, ala kulli muhtalimin, lallai ne ga baligi, wasu wakon da yin aswaki ranar juma'a. Zaka yi cikin jama'a, lallai kai aswaki. Sai cewa an ya massa min ɗibin, lallai ya safa turare, ma qadara alaihi, gwargwadon iko. Waje na takwas shi ma malam sun ce ya inganta ya tabbata, amma malam bai kawo ba, kuma na ga mafi yawan malamai ba su kawo ba, sai a nan na gan shi ne ma a cikin littafin nan ka gan shi, Aljami'u li Ahkamid Dahara. Malam mutumin nan ya tattake masala inda ta dahara ce, kuma ma inda dahara duk karatun da muka yanzu an gane da wannan littafi yanzu da muke Kitabu Tahara, wannan ai a taƙaice yake ma dan ɗalibin ilimi wanda ya fara ko to in ka gama ka samu littafin nan, duk masala in dai ta ɗahara ce akan ɗahara ne, Kitabu Tahara da zaka je Imamu Tirmidhi ba mun gama Kitabu Ɗahara ba ko? Eh, nan ma yanzu ba ya ce littafi 11 bane a Kitabu Ɗahara. To malamin ya tattake mana anan. Anan na gani ya ce yayin da mutum zai yake garagara zai mutu ma, kuma tabba hadisi ne muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun rawaito hadisin sai da Aisha kenan. Yayin da mutum yake gargara zai mutu, inda hali kai asuwaki ka je wa Allah da bakin ka tsaf, la ilaha illallah Muhammadar rasulullah. Lahira mala ka ji muhimmancin asuwaki. Lahira in zaka tafi ana buƙatar kai asuwaki. Ka ga mutum yana gargara, a tuna mar, a tuna mar. Kuma Allah ya kaddara ka tuna, wata ila kaga zuwa makaranta ne zai amfanar da kai cewa ana buƙatar yin asuwaki. Kana tuna ga cewa baka asuwaki. Sai da Aisha ta ce Abdurrahman dan sayyidina Abubakar wanta ne, ta ce ya shigo ɗaki na ranar da annabi zai rasu yana asuwaki. Asuwaki kuma ice ne na dabino, shine batun da ake sai sa aka ce asuwakin dabino, kuma icen dabino shi ma ina da falala bayan araku. Dan Allah kuna gane karatun? Shine sai annabi ya zira ma ido. Ita ce kana so ne? Ta ce saboda na san annabi yana son asuwaki. Sai annabi ya haka, ba magana, ba za a iya magana malam, sai ya daga kai. Ta ce na karɓa asuwakin, na tattaunawa annabi, na tattauna min, na tattauna min, yayi laushi na bashi. Sai kuma ya karɓa da hannunsa, ya dirje, ya dirje. Ta ce ban taba ganin annabi ya asuwaki irin wannan rana ba, asuwaki mai kyau. Da mun bakin annabi kakal kakal ne, mai kyau ne, amma kaji kullum a cikin asuwaki yake. Ta ce bakin sa yawan ku sosai. Ya ce yana gamawa malam ya daga idan sa zuwa sama yana ilar rafiqil ala ya rasu. Shine ƙarshen abin da annabi ya yi. Lalle ana gwada mana muhimmancin asuwaki. An gane, malamai suka ce lalle wannan ma yana da wurin da aka fi son ayi asuwaki. Me hikimar haka? Dan mutum ya je ya gamu da Ubangiji. An gane, a sallah ma an gane haɗuwa da mala'ikun zaka karanta alqur'ani, ya kuma gamuwa da Allah, dan mutum ya je ya haɗu da Allah bakin sa fes garau. Wannan ma yana da muhimmanci. Waje na takwas kenan waɗanda hadisai suka tabbata suka inganta inda aka fi so sunna ne, aka fi jaddada karfafawa akan yin aswaki. Jama'a dan Allah ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu.
Yin sallah ma ana kasa gyara mutum lokacin.
In yana me? In yana gargara ko yana rashin lafiya, kaji fa kuskure ne malam, kuskure ne in ji malam. Kaji alaramma yana cewa sallah ma yana rashin lafiya wai sai a share. Ba za ga ma a ce lokacin sallah ba ko sharafa yake, sai ya yi ta da zuciya. Ba haka zai a kwanta ba kurin Allahu akbar, babu ruwa ki baya magana, amma zai iya ganewa. Amma sai a ƙyale mutum kuma duk ina magana wataƙila a zo ana gaggaisa da shi ma sannu yana yawa, amma ka ga sallah ballantana ko ina gargara tana santar da shi, in ya kudirce a ransa shikenan sai ya tafi da sallah. Malam yana cewa ballantana kuma tana ma a ce wai asuwaki, ana ganin zai ina sharafa, ana ganewa yana sharafa, a ce malam ya asuwaki, a rinka kula da asuwaki malam, ai sai a samu falala. Kaga shine ƙarshen aikin da annabi ya rasu.
To kai ma idan kai Allah ya baka iko, ai shikenan. Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu da ɗabbaka sunnar annabi a kowane lokaci. Eh.
Wannan makwacin namu da ya rasu, Alhaji Kakari. Wallahi cikin yaran sai yake gaya mu. Ya ce wani ikon Allah yana cikin rashin lafiyar da bai san inda yake ba. Amma in lokacin sallah ya yi sai ka ji ya kira sallah.
Ka ji ba?
Kuma in ya kira Ya shiru.
Malam, damuwa ce. Sha sallar yake yi.
Aka jima.
Sai kuma alwala.
Sai a ji ya ce assalamu alaikum.
Ka ji ba? Ka ji ba? Damuwa ce. Kullum ana sallar ne ana kulawa. To in ko ka shaƙu da sallah kana kulawa, in Allah ya yarda Allah zai taimake ka. Dan haka al'ada Allah take, duk lokacin sallah sai ya taimake ka kai ka cika. Jama'a, Allah mun gode ma da yawa. Abdabid Sani, malam ya ce ka'ida ta biyu, khisalul fitra, ɗabi'o'i na fidara, khamsun, guda biyar ne. Shine hadisin da ya tabbata ya inganta, muttafaqun alaihi, Imam Buhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi, hadisin Abu Huraira ne. Amma hadisin Aisha da ta ce guda 10 ne bai inganta ba. Sai sa kaga ana tsayawa akan biyar ɗin nan. Sai isa Wahid Ashek Wahid bin Abdulsalam Bali ya tsaya akan biyar ɗin nan. Ai da sai ya ce mana 15, 15 ne. Akwai malaman da suka ce 15 ne. Dan Allah ana ganewa, suka tattara su hadda ruwa da bata inganta ba. Ruwa yadda ta inganta ita ce ruwayar Buhari, ita ce ya ce 10. Malam ya ce ai ma'ana yana daga jumlatul fada'ili allati ja'at biha sunna, wanda ita kalmar fitra malamai sun ce a lugha, a yaren Larabci, ana nufin ashaqqu, tsaga abu, tsagewa, tsatsagewa, shine alfitru. An gane? Shine idza sama'un fadarat, gashi na Qur'ani, idan sama ta tsatsage. An gane da kyau ko? Ina zuwa da ma'anar alhilqata, halitta. Kalmar fitru, fitru kainan wa maliya la a'budu allazi fatarani, fadarani daga fiduru ne, fiduru, fiduru. Wa maliya la a'budu allazi fatarani, ay allazi khalaqani. Ni ko me zai sa ba zan bauta ubangijin da ya halicce ni ba? Na fata an gane. Yana zuwa da ma'anar alfitru, yana zuwa da ma'anar al-islamu. Fa aqimu wajhaka lid-din hanifan fitratallahi allati fadara an-nas alaiha. Nan al-islamu ake nufi. Ma min mauludin illa me? Illa yuladu ala al-fitra, ay yuladu ala al-islam. Sai an haife shi a bisa musulunci, musulunci ake nufi. Sannan alfitra tana zuwa da ma'ana as-sunna, ita ce ma'anar a nan yanzu kalmar fitra. An gane? A shari'a tana zuwa da ma'anar as-sunna. Min as-sunnati qassu sharibi, ay min al-fitrati qassu sharibi. Da Allah ana ganewa? Tana zuwa da ma'anar al-ibtida'u, kirkirar abu, kai ka fara abu. An gane? Shine inda Ibn Abbas yake cewa wallahi ban san ma'anar fadir samawati ba wal ardi, sai na ji wasu Larabawa suna rigima, suka zo suna tambaya ta akan me? Akan wata rijiya. Ɗayan sai ya ce ana faɗar tuha, ya ce a nan na gano faɗir samawati kenan, wanda ya ƙirƙiri sammai bakwai, shi ya fara ƙirƙira ba tare da ya gani a wajen wani ba. Ya ce ni na ƙirƙiri rijiyar nan, ni na fara ta, ni na ƙirƙire ta. Na fata an gane. To sannan yana zuwa da ma'ana al-akhadhu wal akhadhu, akhadhu al-ahd wal mithaq. Manoni guda biyar akalla suka ce yana zuwa da ma'anarsa a addinin musulunci alkalmar fitra. Amma a nan yana zuwa da ma'anar as-sunna, hisalul fitra. An gane ko? Ka ce hisalul Islami, ɗabi'o'in na musulunci, ɗabi'o'in da duk musulmi an ɗabi'ance shi akan wannan. Na fata an gane. Wasu a cikinsu wajibai ne, wasu kuma ba wajibai ba ne. Ga su za mu ambato su. Na farko malam ya ce alkhitanu, shayi, shi muke ce markaciya. Shayi, malamai sun tattauna sun ce shayi a haƙƙin maza wajibi ne, amma a haƙƙin mata sunna ne. An gane? Malamai sun yi saɓani akan shin akan mata ma yi musu ainihin shayi wajibi ne. Anan an yi saɓani, amma duk malamai sun haɗa akan cewa yi wa mata shayi mustahabi ne, sunna ne, amma yi wa maza shayi dole ne, wajibi ne. Dan Allah an gane wannan fidar din haga nan wajen wajibi ne. Ina fata an gane. Me ma'anar yi wa mata shayi? Wani zai ce bai sani ba, sai an yi bayani. An gane? Akwai wani ɗan nama ɗan ƙanƙani da yake fitowa a tsakiyar gabansu. To wannan ɗan naman ake ɗan reɗa ƙanƙani, ba a yanke shi gaba ɗaya ba. Yanke shi gaba ɗaya kuskure ne. An gane ko? Kuskure ne, cutar da yarinya ne, cutar da mace ne. Dan Allah ana ganewa? Ɗan ƙanƙani ake reɗa kamar yadda Annabi ya ce yana saita sha'awa. Wannan shine kaciyar mata. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Eh.
Amma ga 'ya'ya maza shine wannan lobar da ake yanke ta, ake cire ta, lallai wajibi ne, tana da falala mai yawan gaske. Daga cikin falalar mala akwai kazanta ne tana zama a cikin wannan lobar, sai aka ce a yanke ta mala. Sannan tana haifar da kansa ita kanta ta azzakarin. Sannan waɗanda suke da kaciya malam ba ka zaɓe suke ɗaukamuwa da cututtuka ba irin na infection ɗin nan, an gane, fiye da waɗanda ba su da kaciya. An gane, za ga sun fi samun kuɓuta, an gane, da kuɓuta daga kamuwa da al'amradul jinsiya kamar yadda malamai suka faɗa, an gane, da shauran cututtuka munana da ake gamuwa da su dangane da jima'i da shauransu. Allah ka tsare mu. Ka ji falalar kaciya.
Yaro na da kasa fitsari yake.
Tana sa a kasa fitsari ma idan ba a yi makaciya ba. Sai yasa malamai suka ce tun yana yaro aka fi so a yi mar, amma idan ya balaga nan kuma ya zama wajibi. Amma in a fudali ne abin da aka fi so, yaronka yana yaro dan shekara 5, an gane, dan shekara 7, ko yana jariri ma an kai ba matsala ba ne. An gane, tana ita lobar tana hana fitar fitsari, tana sa zafin fitsari kamar yadda malamai suka faɗa. Don haka al'ummar musulunci mu kaɗai Allah yake banta da wannan falala, don mafi yawan kafirai ba sa yi. An gane, kaji falalarta. Don haka wajiba ce kamar yadda na gaya muku daga cikin sunan fitra ne, wajiba ce amma ga maza, amma sunna ce ƙarfa ga mata. Malam yake cewa wa huwa wajibun fi haqqin rajuli li'annahu min millati Ibrahima. Sun ce wajibi ne saboda yana daga addinin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ne farkon wanda ya fara yin kaciya a duniya. A mata matarsa ce Saratu, ita ta fara yin kaciya. Ga hadisin an karbo daga Abi Huraira qala, ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce ihtatana Ibrahimu, Annabi Ibrahim fa alaihi salamu yayi kaciya, wa huwa Ibnu 80 sanatan, yana dan shekara 80, bil qaddumi, da sasari ya yanke. Suka ce inda ba wajiba bace an ce yi, to mu kuma an ce mana mu ba wasu ma'auhaina ilaika an ittabi millata Ibrahima hanifan, mu kuma an mana wahayi lalle mu bi addinin Annabi Ibrahim. Dan haka yin shayi jama'a wajibi ne ga maza. An gane, addini ce, wajiba ce, wannan shine. Kuma suka ce wali annahu la yajuzu kashfu al'aura, bai halatta kwaye al'aura ba, amma dan kaciya sai a kwaye. Dan shekara 80 in za a yi maka kaciya yanzu ba sai an buɗe al'aura ba, idan wani ne zai mar ba sai an kwaye al'aurarsa ba, kowa idan ya gani mutum ba yadda za yi, lalura ce a nan wajen. In ba wajibi ba, in sunna ne a bari mana. Haji dalilin da ya sa malamai suka ce wajiba ce idan ba yi mabayyana yaro ko ya girma a yi mara. Gashi nan yanzu kafirai suna ta yi da suka gano ainihin falalatta. Kafirai fa da girmansu da shekarunsu yanzu da suka gano falalar kaciya, an gane, zuwa suke su ci a yi musu. Na biyu, al-istihdadu, malam aske gashin mara. A nan an faɗi kalmar al-istihdadi ne, shine isti'malul hadida, amfani da sheba ko amfani da aska wajen aske gashin mara. Suka ce aske gashin mara, gashin gaba kenan, da aske gashin matse matsin dubura, duk sunna ne wannan. Malamai suka ce wannan ba wajibi ba ne, amma sunna ce ƙaƙƙarfa. Suka ce wani lokaci ake buƙata? Suka ce duk sati kai, da aske gashin mara, da aske gashin hammata, da yanke farata. Malamai suka ce wani lokaci aka fi so? Duk juma'a, saboda asari ya tabbata ingantacce daga Abdullahi dan Umar duk juma'a yake yi. Wasu malamai suka ce duk Alhamis, wani suka ce a ya danganta da dan adam, wani yana da yawan fito da abubuwan nan da nan, wani kuma sai ya sati 2 kafin su yawa. Ana ganewa, mafi ƙarshen lokacinsa kwana 40, kada ka haura kwana 40, saboda mun karanta wannan hadisin ma ba ku manta ba ko a cikin ainihin Sunan da Tirmidhi, wuqita lana Rasulullahi ko Allah na taruka 40. An gane, kada mu bar kwana 40, kada mu haura akasara min 40 yawma, sama da kwana 40 ba mu aske waɗannan abubuwan ma. Amma abin da aka faso kamar yadda malamai suka faɗa, da ranar alamu ko da ranar juma'a, saboda kawai gari juma'a din fesa da kai. Na uku, na tafuli ibni, tsitsige gashin hammata, inda hali tsitsigewa aka fi so in ba su yi ƙarfi ba. In suka yi ƙarfi a sa aska a aske. Idan ba su yi ƙarfi ba, in kana tsitsigewa ne suna daɗewa kafin su fito. Sai sa ka ce na taful ibdi, in ka bari suka yi ƙarfi sai an aske. Shi ma sunna ce mai ƙarfi. Na huɗu, ƙasu sharibi, daddatse gashin baki, kada bashi ya ci kuskus. Gashin gemu ne ake so a bashi ya yawa.
Amma gashin baki ana son a datse shi, a datse shi. Suka ce da askewa da datsewa wanne ya bi? Suka ce duk wanda ka ɗauka yayi. Ko ka daddatse haka ya zama shara-shara, ko ka aske shi gaba ɗaya. Na biyar, taqlimul azafari, yanke farata, daddatse farata, daddatse ainihin farata. Waɗannan abubuwa duk sunna ne ƙaƙƙarfa. Wani lokaci aka fi son su? Kamar da na muku, ranar Juma'a. Ranar Juma'a shine duk lokacin da aka fi so. Idan ka haura, to kar ka yadda ka haura kwana 40. In ma mutum kazami ne, ya danganta da jiki, ya danganta da halitta da shauransu. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Duk malamin nan ya faɗaɗa bayani akan waɗannan abubuwa. Abubuwan nan guda biyar kowanne ya ɗauke shi ya babi babi da hadisai da maganganun malamai, an gane, da shauransu a cikin wannan littafi Aljami'u li Ahkami Tahara. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Littafin yana da kyan gaske ƙwarai kuwa. Allah ya datar da mu. Sai mu tsaya a nan. Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu tashi babul wudu'i. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda zai tafi kasuwa ko ofis zai yi wanka, zai iya yi ya tafi daga
Zai iya yi, zai iya yi, amma ka kulla niyya dai kayi wankan ka nan Juma'a ne, saboda daman shi wanka ranar Juma'a ana yi ne don Juma'ar, ba ana yi ne don ranar ba. An ana yi ne don ranar, kaga sai a ce ko bayan Juma'a ka yi. Sai sa ka ce ana yin ne don sallar Juma'ar. Shine ba a son mutane su je masallacin Juma'a suna wari ne, suna ɗoyi. To yanzu zaka tafi ofis ɗinka, zaka tafi aikinka, sai kai wankanka, ka fesa taron ka tafi, babu matsala mala, tunda daga can sai ka zarce. An gane da kyau ko? Eh, in ko ka san aiki ne kai na wahala, irin aiki ne wanda yake kamar na kamfani, irin na wahala, to an so wannan bayan an gama aikin a koma gida a yi wanka sannan a tafi. Saboda in aka tafi da wannan kayan za a tafi da gumi da ƙari da ainihin mai wari, to shine abin da ba a so. Amma in ya zamanto mutum ya yi wankan sai ya tafi ofis, daga can ya tafi, ba matsala. Ai haka ba mamaki bai yi gumi ba, an gane, bai yi wari ba, ba matsala malam yayi. Ina jin ka.
Wankan shi ma na soso da sabulu ne?
Eh, ya halatta a yi wanka da soso da sabulu, ai shine hikimar abin.
Ko mutum ya haɗa?
Eh, niyya za ka yi. A ka kulla niyya ma kawai za ka yi wankan Juma'a ne, shikenan. In ka sa sabulun ka ka wanke shi ne, domin idan kai jaka jaka za ka yi warin. Shi kuma hikima ba a so a yi wari ne ai. An kiyaye da kyau ko? Anan aka gano in ka sa sabulu ba matsala, in ka san babu Dauda a jikinka, yayi kai wanka kawai, an gane, ka wanke jikinka ba matsala. Amma me yayi hikimar yin wankan jama'a? Wari ne ba a so ka je masallaci kana yi. Kaga da buƙatar a sa sabulu kenan da soso a dirrije jiki ko? Tunda ana buƙatar an sa sababbin kaya a kawo turare ma a fesa. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka gafarta mana. Allahumma inna amanna bika wa bi rasulika fala tusallit alaina al-kafarata wal fajarata wal fasaqata wal zalamata wal ghadarata برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا آمنا بك وبرسولك فلا تسلط علينا الكفرة والفجرة والفسقة والظلمة والغدرة برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك كمال العافية ودوام العافية وتمام العافية وتمام العافية. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Akwai ko shugaban ɗalibai ya ce dan Allah yana son ganin kun an tashi minti 1 ko minti 2 zan shigo, yake gaya mu. Ya ce da Allah an tashi wai yana son ganin ku minti 1 ko minti 2.